Jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala ku ɗauka ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.
Ina da Mata.
Ko dare ko tsakar rana.
Masha Allah. Ah, kaga ango mijin amarya. Congratulations, Buba. Allah ya baku zaman lafiya.
Ilham, kin ga amarya Buban nan ko?
Na ga amarya. Sannan amarya. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya baku zaman lafiya. Ki saki jikinki fa, nan kaman gida ne.
Ilham kenan. Ai kin san Fulani fa da kunya, sai a hankali za ta zama ita ma 'yar gida.
To ai shikenan. Buba, har na fara mita cewa ya za a yi kai aure baka sanar da mu ba. Sai Salim yake ce mini kai ma baka san da auren ba sai jiya.
To ya za a yi? Kin san mu Fulani sai a mutum aure ma bai sani ba.
To Allah ya sanya albarka. Bari na je na kawo muku drinks.
Yana da kyau.
Ban gane me ke faruwa ba.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mun asiri, so nake ka zama mijin Ma'u yanzu. Ka taimaka, ka taimaka, na wucin gadi ne, kar ka ba.
Sai iya tarban baki.
To ya za a yi? Ku sha drinks. Ina wayanka?
Kama.
To Buba, ku gyara maka hoto da kai da amaryarka.
Gaskiya. Kaɗan matsa mana Buba, ai hoton zai fi kyau.
Obi? Anya ko Buba yana son amaryar nan tashi kuwa?
Me kika gani ne?
Saboda kaga yadda yake yi, wai dan na ce zan ɗauke su hoto tare kamar zai yi kuka.
Buba kenan.
Ka matsa kusa da ita mana. Buba, haba, matarka ce fa. Dan ina son hoton yayi kyau ne, ita ma sai ta buɗe fuskarta. Sai ka ce ba matarka ba, dan Allah ka matsa, kuma ita ma amarya ta buɗe fuskarta.
A'a, ba sai ta buɗe fuskarta ba. Ai ki ɗauka kawai a haka.
A haka za a yi hoton? Wannan wani irin amarya ce?
Ai kin san tana da kunya, kawai ki ɗauka a haka, kar ki damu.
Shi kenan. Zan fara ɗauka. Wow, kun ga yadda kuka kyau? Ka ga yadda suka yi.
Kai, wow, gaskiya sun yi kyau. Sun yi kyau sosai da sosai.
An jima ya kamata mu haɗa musu ɗan ƙware-ƙwariyar dina wanda za mu taya su farin ciki, ko ya kai ne?
Eh, haka ne, babu laifi. Yayi kyau haka.
Buba ango.
Ya dai?
Haba Salim, ta yaya za ka yi matarka irin wannan ƙaryar wanda ka san nan ba daɗewa ba za ta gane?
Ka yi haƙuri Buba, wallahi ba ni da wani zaɓi da ya wuce hakan a yanzu dai.
Idan har kana tunanin ba ta gane ba, to lallai ka yaudari kanka.
Buba, ba za ta gane ba insha Allah.
Ta yaya kake ganin hakan za ta yi?
Buba kenan, ai kwanaki ma haka ka ringa faɗa wai ban isa in kawo Ma'u ta zauna a gidan nan ba. Sai gashi kuma yanzu gashi na kawo ta. Don haka abin da nake so da kai, ina so ka zura idanuwanka. Ai har Ma'u ta bar gidan nan, Ilham ba za ta taɓa gane kishiyarta ba cewa.
To shikenan, muƙaddara ma hakan za ta faru. Ka fahimci cewa abin da ka aikata cin fuska ne ga Ma'u gani kaina?
Ya kamata ka fahimce ni Buba, ban yi wannan abin don in cutar da kowa ba, sai don in samar wa da ni kaina maslaha.
To kai yanzu a ganinka wannan maslaha zai samar?
Na tabbata. Abin da nake so da kai, ina so ka bani haɗin kai, sannan ka bani lokaci ka ga abin da zai faru. Nan ba da daɗewa ba, zan gyara komai da kaina. Please abokina, ka taimaka min.
To yanzu ake so mu yi da Ma'u?
Buba, ba zan taɓa cutar da Ma'u ba, kai dai kawai ka bani dama. Ni na san me zan yi, ai ba zan taɓa barin Ma'u ta wulaƙanta ba, domin ina son ta fiye da yadda ba ka zato. Ka yadda da ni abokina, please.
To, ga ɓangaren kwana.
To, muna godiya.
Haba, ka bar shi ya godiya mana, ko kai aka baiwa gurin?
To Buba, sai kai wa mai gidan godiya ko?
To, Madam Salim, godiya miki.
To ga makulli. Amarya, babu sallama?
Ilham kenan, aikin haɗu da Fulani, sarkin kunya.
To shi kenan.
Dan Allah kai mun siyan baki da duk abin da ya kamata. Idan na samu sukuni zan zo. Kar ka damu.
Wai me kake jira ne?
Yi haƙuri dan Allah, ina ba shi sata amsa ne.
Kai lokuwa ya baka satan amsa lokacin da Allah ka ba su.
Ango, ango, ango. Ka sha kanshi.
Kai dai baka daina zolaya Buba. Kaga karɓi nan.
A, za ka miƙo min leda.
Ka manta yau kai ne angon?
Kai ma ka san baran asa.
A kawai ka riƙe ni fa sai ƙura ta lafa tukunna.
Kai da shiga ɗakin amarya.
Ni kawai kai mun wannan abin da na gaya ma kawai. Rike mana.
Kenan na karɓa.
Ko kai fa?
Da kai da shiga ɗakin amarya, ni da riƙe miƙe ma.
Allah ka daina min
Kai fa ka ji ni wallahi ke
Kaga ni kawai.
Ina da mata, ina son abata ruwan hawa.
Ya haƙuri, na manta mun tambaye ki sunan ki ba.
Sunana Ma'u.
Dan Allah da gaske ne a garin kuwa ana yi wa mace aure ba tare da ta san wanda za ta aura ba?
Da gaske ne, kuma shi aka bi.
Ta ikon Allah, Allah na gode maka da ba a garin ku aka yi ni ba. Don wallahi matsala za a samu.
Kin ga mu kuma riga mun saba.
To yanzu ke kina son Buban ko kuma kawai zaman biyayya zaki?
Ai mu dama ba mu san menene so ba. Biyayyan aure kawai muka sani ga wanda aka aura mana.
Turƙa shi. Allah ɗaya gari banban. Wallahi ni kan ba zan iya ba. Wai kuna ina ne? Dinner is ready. Tun ɗazu ku muke jira. To shi kenan, sai kun shigo.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Tun ɗazu fa muke jiran ku.
Wallahi mun tsaya siyan kaza ne. Kin san daren farko fa dole sai da kaza.
To ni dai ina son ƙara ɗaukan su hoto saboda ina son na yi posting a social media.
Ai wanda ka ɗauka da zama isa. Kuma dan Allah kake mana posting a social media.
Ni ma ban goyi baya ba ki ƙara ɗaukar su hoton nan ki ɗora a social media.
Saboda me?
Saboda yana da 'yan mata da yawa, kin ga bai kamata a ce ki tona masa asiri ba ko?
Gaskiya ne.
Me kake faɗa mata?
Kaga babu ruwanka.
In Allah zai faɗa miki.
Cewa ya kai ustas ne, ba ka son a yi posting ɗinka a social media saboda ba ka son a gane maka matarka.
A'a. Yaushe muka yaka da kai?
Ni wallahi kama burge ni saboda ina son namiji mai kishi. Ina son namiji mai kishin matarsa. Me ake da namijin da baya da kishi?
Kin ga Hubbi, dan Allah zuba mana abincin nan, ni fa dan na ma fara jin yunwa.
Ke dai Allah ya taimake ki, ba ruwanki da magana.
Allah sarki, baiwar Allah, dama ita ai ba ruwanta da magana.
Ya aka ka sani?
Buba ne ya gaya min da
Share hawayen, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Lafiya?
Ko dare ko tsakar rana ko
Me faru?
Amma kuma me ma bai faru ba ne. Tambaya ta ma kake?
Bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ma'u, ki haƙuri. Ki daina kukan nan don Allah.
Haba Hamma, shi za ka bari na wulaƙanta haka? Wannan irin cin fuska ne. Ta yaya zai ɓoye ni wurin matarsa ya ce ni matar ka ce ba matar shi ba?
Ni kaina da na san zai aikata haka, da ban amince an yi auren nan ba. Amma ban sani ba. Amma ina so ki kwantar da hankalinki. Ki share wannan hawayen naki.
Haba Hamma, ta yaya zan kwantar da hankalina cikin wannan yanayi? Ko ya ɗauka ni baiwa ce ta yadda aka ba shi aure na?
Ba haka ba ne Ma'u, ba haka ba ne. Wallahi yana son ki. Kawai dai matarsa ce tafi ƙarfinsa. Amma abin da nake so da ki, ni ba zan bari ki ci gaba da zama haka a cikin gidan nan ba. Na yi miki alƙawari. Kin ji ko?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yaya dai?
Wallahi wai Buba ne ya turo min tes.
Lafiya dai ko?
Abinki da farar hula, ba mamaki har da ce ta kubce masa. Bari na je na kai masa agaji.
Hubbi.
Na'am.
Ka san bana iya bacci sai kana nan. Don Allah, kuma kaga bacci nake ji sosai wallahi.
Ok, da zaran na kashe wutar zan dawo.
Wace wutar za ka kashe?
Tunda kika ji Buba yana nema na, ai kin san akwai matsala.
Haka ne.
Shi yasa.
Share hawaye, toshe kunnenki, mijinki ina son ki baya.
Na san na muku laifi, kuma na san kuna fushi da ni. Wannan abin da ya faru shine maslahan mu gabaki ɗaya ni da ku.
Kwana sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ma'u, wallahi ina son ki. Allah ma shaida ne, kuma Buba ma shaida ne.
In haka ne, to me yasa ka fifita ta a kaina? Me yasa ba za ka faɗa mata gaske mai matsayi na auren ka ba?
Ma'u, akwai lokacin da zan bayyana mata gaskiya, amma ba yanzu ba. Idan na sanar da ita yanzu, to wallahi komai zai iya faruwa. Buba ma ya san haka. Shi yasa ya taimaka ya rufa min asiri. Ke ma ina so ki taimaka ki rufa min asiri. Duk abin da nake yi, ina yi ne domin ba na son a ce na rasa ku ke da Ilham. Domin dukanku ba wanda ba na son shi.
Salim, ya kamata ka san rufa maka asirin da muke yi ba mai ɗorewa ba ne. Don haka akwai ranar ƙin dillanci.
Kamar yadda na gaya maka, a yanzu ma fafutukan neman mafitan nake yi.
Na faɗa mata ba zan bar ta ci gaba da rayuwa a haka ba. Don haka, a nemo mafita tun da wuri.
Don Allah kar ku damu. Kafin ranar na gyara komai insha Allah. Yanzu dai na lallaɓa waccan ɗin ta yi bacci. Yanzu zan zo in zauna tare da Ma'u har asuba, domin ka san sai asuba take farkawa.
Ka tabbata?
A na tabbata.
To shi kenan. Ni zan tafi na kwanta. Ma'u, sai da safe.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son
Ki kwantar da hankalinki Ma'u, zan baki kowace irin kulawa kike so.
Ko dare Tsakar rana ko a
Kar ki damu.
Na baka amana.
farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Kuma ina roƙonka. Dan Allah, dan Allah kar ka cutar da
Na san za
Insha Allah ba zan cutar da ita in Allah ya yarda.
Tun da ka san akwai matsala ne, kawai ka maida ni gida. Idan ka gyara matsalan kaga sai in dawo.
Haba Ma'u, ina kika taɓa ganin an yi haka?
Kai ina ka ga an taɓa aikata abin da ka aikata? Bai kamata dan kana tsoron matarka ni ka tare duk hakkina da ke wuyanka ba. Ni ma matarka ce.
Ba tsoron matata nake ba. Kina ganin ya dace a ce daga zuwa dubiya a ce na dawo mata da mata? Mu fa anan ba a yin aure a haka. Sannan fa Ilham tana da tsananin kishi na masifa. Wallahi idan na gaya mata za ta iya kashe kanta. Don haka shi yasa duk wannan abin da kika ga ina yi, ina yi ne don maslaha. Ma'u, ina fata kin fahimta abin da nake nufi.
Na fara fahimta.
Ma'u, ba na so na rasa ta, sannan kuma ke ma ba na son na rasa ki, sannan kuma ba na son kuma ku rasa ni. Don Allah ki yi haƙuri. Kina ji na? Ina ganin kamar ita ce ta farka. Ina zuwa. Ma'u, karki bacci, komin dare zan dawo, insha Allah.
Sandar me kake kai ko haka?
Wayyo Allah, wallahi hakkin bani tsoro. Ai na zata su ne suka biyo ni.
Su ne suwa suka biyo ka?
Ai matar Buba ce ta tashi aljanu. Wallahi na zata su ne suka biyo ni.
Haba, shi yasa na ji kaɗe-kaɗe. Ai na zo kamar in shiga sai na fasa. Saboda na gaji da zaman jiranka. Ita ko wannan wani irin amarya ce mai tada aljanu cikin dare?
Ai riƙiya muka yi mata. Da ƙyar muka samu bacci ya ɗauke ta ta kwanta.
Ta yaya kuka yi riƙiyar, Salim?
Ni a bakin ƙofa na tsaya, shi kuma Buba yana ciki tare shi da ita. Ina karanta musu ayoyi, Buba yana amin. Haka har ya samu bacci ya ɗauke ta ta kwanta.
To Allah ya bata lafiya. Mu je mu kwanta ko ni ma na tada maka na aljan.
Ke ma kina da aljanan?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.